Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na lumana ni da ke mazaunata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda a yau za mu fara karanta muku littafin Abokin Miji na wallafar Aisha Muhammad Alto. Da fatan za ku biyo mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa domin jin irin faɗakarwar da ke ciki. A can Malali da ke jihar Kaduna, a zaune suke a kan dining table suna karyawa cike da farin ciki. Ta dabi dankali a cokali lokaci ɗaya tana aika masa da wani irin kallo mai cike da zallar so da tsantsar ƙauna. Ta nufi bakinsa da shi tana limshe masa idanu cike da nuna shauƙi, haɗi da tsantsar soyayya. Ya buɗe bakin shi ma yana sakar mata wani ƙayataccen murmushinsa mai tafiyar da zuciya. Za ta saka masa dankalin kenan a cikin bakinsa wayarsa ta soma ƙara. Da sauri ya kau da kansa ya ɗauki wayar da ke kan tebul a gabansa yana dubawa. Ganin mai kiran ya sa da hanzari ya ɗauka lokaci ɗaya ya kara a kunnensa cikin ladabi ya ce, "Morning sir, an tashi lafiya?" Ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Ɗan jim ya yi kafin ya ci gaba da faɗin, "Yes sir, insha Allahu sir, okay sir." Ya ƙara shi faɗin haka tare da kashe wayar. Galala kawai ta tsaya tana duban sa kafin da sauri ta riƙo hannunsa ganin yana ƙoƙarin zaro tishi ya goge bakinsa. Marerece fuska ta yi cike da shagwaba ta ce, "Habibi, wai me na ga kana shirin yi ne? Ba dai gurin aiki kake shirin tafiya ba tun yau?" Ta ƙara faɗar maganar tana tsare shi da ido. Dan janye hannunta yayi ya yagi tishu ɗin ya goge bakinsa ya juya yana faɗin, "Ya zanya Habibti, tafiya ce ta kama mu zuwa Lagos. Shine kika ji ogana ya kira ni." Miƙewa ta yi da sauri tana duban sa. Sannan ta riko duka hannayensa tana kwaɓe fuska cike da shagwaba ta ce, "Haba mana Habibi, haba dan Allah, wannan wani irin abu ne haka? Yau kwanan mu 4 da yin aure kawai sai ka wanta fa aiki har Lagos kuma ka bar ni ni kadai a gida kamar mayya, sai ka ce ba amarya ba. Kar fa ka manta yau kwanan mu 4 kenan da aure Habibi, amma kake shirin tsallake ni ka tafi wani garin ko gama cin amarcin mu ba mu yi ba." Da sauri ya katse ta da faɗin, "Ni ma ba laifi na ba ne Habibti, ba dan san raina hakan za ta kasance ba. Kar fa ki manta soja kika aura, kuma ke ma kin sani a yadda nake ɗauki da muradin son kasancewa da ke ba zan iya tsallake ki haka kawai na tafi wani gari na barki ba. Ke ma kin san yanayin aikin namu, dole sai kin yi haƙuri da wasu abubuwan." Sake cewa ta yi lokaci ɗaya tana shigewa jikinsa ta ce, "Haba, ai ka san ba zan taɓa iya sabawa da rashin ka ba. Yanzu tun ba a je ko ina ba daga yin auren namu ana neman a nisanta ni da kai, ai dole zan nuna damuwata." Ta faɗa a yayin da lokaci ɗaya ƙwalla ke shirin zubowa daga cikin idanuwanta. Ɗago fuskar ta yayi yana kallon cikin ƙwayar idanunta ya ce, "Haba Habibti, kar ki damu. Ai ga aboki namu Hussein nan, ko ba ni shi zai dinga kula da komai naki. Zan bar masa kuɗi masu yawa a hannunsa, dukan abin da kike buƙata sai ki gaya masa ya kawo miki, kinji?" Bata rai ta yi ta haɗe fuska ta mau tana jin wani irin tukukin bakin ciki da jin haushin kiran sunan Muhsin abokinsa da yayi. Saboda ita tun asali fa dama ko alama tun lokacin da Faruk yake neman ta kwata-kwata Muhsin bai taɓa yi mata ba, saboda ta lura da cewa ba halin su ɗaya da Faruk ɗinta ba, domin ta ga take-takensa ɗan iska ne shi na ƙarshe. Idan suka haɗu sai ya ta ƙure ta da ido, yana mata wani irin mayan kallo kamar zai lashe ta. Tun daga lokacin ba ta sakar masa fuska, amma ta lura da cewa shi mijin nata bai da wani amini kuma aboki da yake ji da shi irinsa. Abin yana matuƙar bata mamaki, amma sai bata nuna ba, saboda ta san tun lokacin da Faruk ɗin yake neman ta komai take buƙata Muhsin ɗin ne yake kawo mata. Abin yana masifar ɗaure mata kai, ko dan ya taso a gidansa shi shi kaɗai ne bai da wani ɗan uwa. Muhsin ɗin ne kaɗai abokinsa, tare suka taso tun suna ƙanana. Cike da takaici ta kalle shi tana faɗin, "To ai ba Muhsin nake aure ba, ba shine mijina ba, ni kai nake aure kuma kai ne mijina. Saboda haka kar ka bashi komai, duk abin da zaka bar min ka bani kawai, zan iya yi wa kaina komai ba sai ka sa wani yayi min ba." Yana kallon ta fuska ɗauke da murmushi yake faɗin, "To ai idan ba ni shi zai dinga zuwa kullum yana ɗebe miki kewata, kin ga kaɗaicin ki zai ragu ba kamar yadda kike tunani ba." Kasa magana ta yi kawai ta tsaya tana duban sa cike da mamakin kalamansa. Mamakin sa bai gama sakin ta ba, ta ga ya ɗauki waya ya danna wasu lambobi kafin ya kara a kunnensa yana faɗin, "Yauwa, barka dai abokina, ya jama'a? Alhamdulillahi tana lafiya, ya naka iyalin? Ya kana gida ne ko har ka fita ofis?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana ɗan janye ta a jikinsa ya kama hannunta kafin ya ci gaba da faɗin, "Okay, to ka biyo ta nan ka ɗauke ni, ina so ka kai ni airport ne dama. Dan yanzu wani kiran gaggawa ya same ni, ana neman mu a can Lagos kuma yau ake so mu isa." "Okay, sai ka zo ɗin," ya faɗa tare da kashe wayar ya saka a cikin aljihu. Yana riƙe da hannunta suka ƙarasa cikin ƙayataccen ƙaton falon Su mai masifar kyau da tsari wanda ya sha kayan alatu na more dukkan wata rayuwar jin daɗi. Ya ta suka zauna akan doguwar kujera mai cin mutum uku, ya ɗora ta akan cinyarsa, ya juyo da fuskarta tana fuskantarsa, ya ɗan ja kumatunta yana kallon cikin ƙwayar idonta cike da lallashi yake faɗin, "Haba mana amaryata, dan Allah ki saki fuskarki, kin san fa ba zan taɓa jin daɗin tafiyar nan ba idan ina ganin ki a haka, kuma kin san ba zan iya kwantar da hankali na har in yi abin da ya kai ni ba. So please dan Allah ki yi haƙuri, ki yi min addu'a, kuma zan yi wa Muhsin magana idan ya taso daga wurin aiki ya dinga zuwa yana ɗebe miki kewa, dan zan bar amanar ki ne a hannunsa. Na san zai dinga kula min da ke sosai kamar yadda zan iya kulawa da ke." Ya ƙara she maganar cikin kwantar da murya yayin da lokaci ɗaya yake ƙoƙarin haɗe bakin sa wuri ɗaya. Saurin janye fuskar ta yi daga gare shi tana yamutsa fuska ta ce, "Ni fa bana buƙatar wani mai ɗebe kewa tun da baka nan." Sauran katse ta yi da faɗin, "Ke ma dai kin san ba zan taɓa barin ki a cikin gidan nan ba daga ke sai mai gadi, saboda zuciyata ma ba za ta taɓa samun nutsuwa da hakan ba. Amma idan na san Muhsin zai dinga zuwa kullum yana ɗebe miki kewa kuna hira, kuma na san wata rana ma zai zo da Jamila matarsa, ai kin ga zan samu nutsuwa tunda na san a gurin wanda na barki, kuma na san ba zai taɓa barin wani abu ya cutar min da ke ba ko ki nemi wani abin ki rasa ba." Sake tamke fuskar ta yi cike da jin haushi take faɗin, "Wai dan Allah ne Faruk nake aure ne ko kuwa Muhsin da zaka dinga gaya min irin wannan maganar?" Ba tare da ya kalle ta ba ya shiga ƙoƙarin tashi daga kan kujerar bayan ya janye ta daga kan cinyarsa ya ce, "Faruk Faiza take aure ba Muhsin ba, amma Muhsin tamkar Faruk yake, saboda Faruk ba shi da aboki ko amini da ya kai Muhsin a gurinsa balle ya fi shi, don haka Muhsin a madadin Faruk yake, kuma a haka nake so ki ɗauke shi, don Muhsin yana da matuƙar muhimmanci sosai a gurina, ba na son abin da zai taɓa min shi ko yaya yake. Saboda haka in dai har kina son kasancewarki da Faruk, to ko dole ne sai kin so Muhsin, don Faruk da Muhsin abu guda ne." Ya ƙara faɗin haka yana kama hannunta ya ce, "Mu je ciki ki taya na haɗa kayan da zan tafi da su kafin Muhsin ɗin ya ƙaraso." Haka nan ba don taso ba ta bi bayansa suka nufi haɗaɗɗen bedroom ɗinsu, ta shiga taya shi shirya kayansa a cikin wata ƙaramar akwatin matafiya. Kaya kala huɗu kawai ta zuba masa a ciki, sai uniforms ɗinsa da turarurrukansa da sauran tarkacen ƙananan kayansa. Ta ɗauko suka fito falo yana rungume da ita a gefensa. Suna fitowa da Muhsin ta fara yin tozali yana zaune akan kujera da wayar sarƙe a hannunsa yana latsawa, wanda idan ka gani zaka ɗauka wani abu mai muhimmanci yake yi a wayar. Nan kuwa ga baki ɗaya hankalinsa yana kan ƙofar bedroom ɗin nasu, ya zuba mata ido ya ga ta inda za su fito. Ganin irin satar kallon da yake mata ne yasa lokaci ɗaya ta haɗe rai ta ɗaure fuska ta mau ta ɗauke kai ta ƙi kallon ma inda yake. A ɓangaren Faruk kuwa yana ganin aminin nasa ya washe baki. Kyakkyawar fuskarsa cike da farin ciki ya fara faɗin, "A'a abokina, har ka shigo ashe ban sani ba, kuma fa kaga ba mu daɗe da barin falon ba. Mun shiga ciki ne Habibti tana haɗa min kayana. Fatan dai ba mu ɓata maka rai da zaman jira ba ko?" Ba tare da ya kalli inda yake ba ya ce, "A haba abokina, ai babu komai, kai ɗan fa ango ne baka laifi. In banda ma yanayin aikinka, ai bai kamata a ce har ka fara fita ba a yau, don ko zuwa gidanku bai kamata a ce mun fara ba. Ya kamata ne a ce kana gida a kula da matarka, kana bata kulawa yadda ya kamata. Amma da yake aikin naku haka ya gada sai a hankali. Gashi yau tun sassafe kana shirin yin tafiya ka bar amarya a gida ita kadai." Ya taɓe baki da kallanta lokaci ɗaya yana murmushi. Yar dariya Faruk yayi yana shafa fuskar ta ya ce, "Ai ba ita kadai zan bari ba abokina, akwai mai gadi, sannan kai ma ga ka, na san zaka dinga zuwa akai akai kana duba min ita, kana ɗebe mata kewar rashi na ko Habibti?" Ya ƙara she maganar da sigar tambaya, ya sake makale ta sosai a jikinsa. Saurin ɗauke kanta ta yi tana ƙaƙalo murmushin yaƙe take faɗin, "Zaka bar ni dai a hannun Allah Habibi, dan shi kaɗai ne zai iya kula maka da ni ya kuma tsare maka ni." Ta faɗa tare da kama hannunsa ta ce, "Mu je na raka ka ko lokaci na tafiya." Saurin miƙewa Muhsin yayi yana sakin wani murmushi ya ce, "Dole dai ki yi haƙuri ya tafi amarya, dan na ga sai wani makale shi kike yi kina nanike shi saboda ba kya so ya tafi ya barki." Dariya Faruk ya fashe da ita yayin da Faiza kuwa ta gimtse fuska ta yi gaba tana ƙoƙarin ficewa daga falon. Bin bayanta suka yi suma yayin da Muhsin ke wani irin murmushi suka fice daga falon. A inda Muhsin ya yi fakin ɗin motarsa suka iske ta tsaye riƙe da akwatin. Da sauri Faruk ya rungume ta kam lokaci ɗaya yana sauƙi ajiyar zuciya. Sannan jima a haka kafin ya ɗago kanta ya sumbaci labbanta, kana ya sake ta yana riƙe da hannunta ya buɗe motar ya shiga. Kusa da Muhsin ya zauna, wanda tun lokacin da ya ga Faruk ɗin ya rungume ta ya faɗa mota da sauri ya zauna ya ƙura musu idanu yana ƙare mata kallo. Yana cikin haka ne Faruk ya buɗe motar ya shiga ya zauna, har lokacin yana riƙe da hannunta. Ganin ta kwaɓe fuska idanuwanta sun yi kwalkwal tana shirin yin kuka yasa ya fito daga motar da sauri. Yana fitowa kuwa ta faɗa jikinsa, kwalla na zubowa a fuskar ta take faɗin, "Zan yi kewarka sosai Habibi, ba zan iya jure rashin ka ba wallahi. Dan Allah." Wani uban hon ɗin da Muhsin ya danna ne ya cika musu kunne ta kasa Karasa abin da ta yi niyyar faɗa. Da sauri Faruk ya juya yana kallon sa ya ce, "Sorry abokina, ina zuwa, bari na raka ta cikin gida." Ya faɗa lokaci ɗaya yana kama hannunta suka koma cikin falo. Da ƙyar dai ta bar shi suka yi sallama ya fito tana sharar ƙwalla haka ya fita. Musin ya ja motar suka fita daga gidan zuwa airport. Bayan awa 3 da tafiyar Faruk, tana kwance a falo kan doguwar kujera da faskekiyar wayar ta riƙe a hannunta tana buga game. Gaba ɗaya duk a takure take, gashi gidan yayi mata wani irin faɗi, ko ina yayi tsit, sai duk ta ji kewar mijinta ya baibaye ta. Lokaci ɗaya ta rasa abin da yake mata daɗi, buga game ɗin kawai take yi amma ba dan yana mata daɗi ba. Sai yanzu ne take da na sani da ummanta tace za ta ɗaukar mata yar aiki idan ta amince. Tana cikin wannan tunanin ne ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. Da sauri ta tashi zaune tana gyara zaman rigar da ke jikinta ta amsa masa sallamar. Shigowa ya nufo inda take ya zauna a kusa da ita yana sakin murmushi yake faɗin, "Amaryar mu, ba a dai ya fushi da mu ba ko saboda yau ango ya tafi?" Ta dago kai kawai ta kalle shi tana ɗan yaƙe ta ce, "Babu komai ai." Sannan ta dukar da kai ƙasa. Tsit falon yayi kamar babu mutane a ciki. Sai can ta dago kai ta kalli gefen da yake, sai ta ga ya ƙure ta da ido ƙuri yana mata wani irin mayan kallo, har wani kashe ido yake yi yana sakin murmushi. Ganin haka kawai ta ɗauke kai da sauri ta ci gaba da danna wayarta. Ɗan jim yayi yana mai da numfashi kafin ya ɗanyi gyaran murya yana faɗin, "Dan Allah ki kawo min ruwa zan sha." Miƙewa ta yi da sauri tana ƙara jin takaicin rashin yarda da ta yi a kawo mata 'yar aiki. Da ta sani ta bari Umma ta kawo mata ko ta ɗan dinga taimaka mata, ai da yanzu sai ta aika ta ta kawo masa ruwan. Ba ta so ta miƙe ne saboda ta san irin mayan kallon da yake binta da shi, irin wannan masifaffen kallon da ya dinga yi mata ranar dinner ɗinsu. Babu yadda ta iya, haka nan ta tashi ta nufi kicin. Aiko tana tashi tsayen ya bi ta da wani irin mayan kallo. A ransa yana jin wani takaici da bakin ciki ya tarnake shi, yana haɗiye yawo a ransa ya ce, "To wayya ma aka yi har Faruk ya riga shi ganin irin wannan kayan haka? Ta ya aka yi ne ma har ya riga shi ganin Fa'iza, wacce ta gama jin komai da komai, ta dace da irin burinsa, ta gama haɗa komai irin na matar da yake masifar sanya aura? Amma gaskiya Faruk ya cuce shi, don wannan ai ba kalarsa bace, kalarsa ce. Shi yasa kwata-kwata ya ga basu wani dace ba, dan dai kawai ya fi shi kuɗi ne kuma gashi soja. Amma shi da yake aiki a kamfanin sadarwa ai bai ga abin da ya fi shi ba, sai dai kawai ya nuna masa hawa manyan motoci da saka suturu masu tsada." Yana cikin wannan sake-saken ne ta kawo masa ruwan ta miƙa masa. Gurin karɓa sai da ya haɗa har da hannunta ya riƙe yana murmushi. Da sauri ta bincike hannunta, gabanta na faɗuwa. Ta koma kan kujera ta ɗauki wayarta ta nufi bedroom ɗinta. Sai ta buɗe ƙofar za ta shiga, kana ta waiwayo tana kallon sa. Ya zuba mata ido ƙuri, ko kyaftawa baya iya yi. Tana watsa masa wani banzan kallo ta ce, "To ni dai zan shiga ciki, idan ka gama ka turo min ƙofar falon, sai an jima." Tana ƙarasa maganar bata jira cewarsa ba, ta yi shigewar ta ciki ta bar shi a nan sake da baki. Musin ya daɗe zaune sake da baki yana bin ɗakin da ta shige da kallo kafin ya gyaɗa kai cike da jin haushi ya dangarar da goran ruwan da ta kawo masa ya miƙe tsaye yana jin wani kalar sabon ɓacin rai na sake mamaye masa zuciya. Ya fice daga falon ya faɗa motarsa ya fige ta. Mai gadi ya buɗe masa gate, da sauri ya fice daga gidan da mugun gudu. Tana kwance a kan makeken gadon su da ya ji shimfiɗu da lafiyayyen zanin gado mai laushi da taushi. Ta ji fitar motarsa, wani dogon tsaki ta ja tana gyara kwanciyarta. A fili ta ce, "Allah raka taki gona, ina dalili kawai dan kana matsayin abokin mijina zaka nemi ka sako ni gaba da shishiginka ka hana ni sukuni? Duk shishiginka dai dole ka yi ka gama ka ƙyale ni da mijina tunda ba kai nake aure ba. Haka kawai kana nema ka hana ni sukuni da mijina, duk ka ba ka shishige masa, ka yi bake bake, ka tare komai, kana so ka hana ni rawar gaban hantsi. Duk abin da zai yi dole sai da yardar ka yake yi, kuma mun yi auren ma ba za ka bar na huta a gidana ba? To wallahi ba zan iya ba, dan ni Umar Faruk nake aure ba Muhsin ba." Ta ƙara maganar tana hararar ƙofar bedroom ɗin nasu kamar Muhsin ɗin ne a gurin. Haka tana wannan surutan har bacci ya kwashe ta. A can unguwar Kemashi kuwa, ƙofar wani ɗan madaidaicin gida mai ɗauke da ɗan ƙaramin bakin gate, Musin ya zuba horn, mai gadin sa Isuhu ya zo da gudu ya wangale masa gate ɗin, ya silala motar ciki yayi parking a ɗan madaidaiciyar harabar gidan nasa da yake fayau. Ya ɗan jima zaune a ciki ba tare da ya kashe motar ba, sai zuwa can ya buɗe ya fito. Bayan ya kashe motar ya fito riƙe da makulli da wayarsa a hannunsa ya nufi cikin gidan. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga falon gidan nasa. Matarsa Jamila da ke zaune ta ci uban kwalliya cikin wani leshi ja, ɗinkin doguwar riga, ta yi kyau daidai iyana ta babu laifi. Tana riƙe da remote a hannunta tana canja tasha. Jin sallamarsa yasa ta tashi da gudu ta nufe shi tana washe masa bakinta da ya sha jan baki take faɗin, "Oyoyo my darling," ta faɗa cikin wani irin salo. Lokaci.
Ɗaya tana faɗawa jikinsa. Kaucewa ya da sauri, kana ya janye ta gabansa, ya ɗaure fuskarsa ta mau, ya shiga binta da wani wulakantaccen kallo yana taɓe bakinsa. Dan tsayawa ta yi jim tana dubansa kafin ta shiga duban jikinta tana ƙarewa kanta kallo, yayin da zuciyarta cike da tsantsar mamakin irin wulakancin da yake mata. Ƙara matsawa ta yi gabansa tana ƙaƙaro murmushi, ta mika hannu za ta riƙo hannunsa, da sauri ya ɗaga mata hannu, kana ya raba ta gefenta ya nufi ɗakin baccinsu yana danna wayarsa. Sakin baki kawai ta yi tana bin sa da kallo har ya shige ya rufo ƙofa, ta kasa ko motsawa, sai ma wasu zafafan hawaye masu ɗumi da suka fara taruwa a cikin idanuwanta. Lokaci ɗaya kuma suka fara ƙoƙarin zubowa. Wannan wani irin abu ne? Haba, mutum ya zama kamar dutse ga baki ɗaya, ta rasa inda ya dosa, ta rasa menene nufinsa a kanta. Shekararsa ɗaya kenan da yin aure suna zaman lafiya, amma a cikin wata 4 kacal zuwa 5 gaba ɗaya ya canja mata, ta rasa me ya canja shi lokaci ɗaya ya zama haka. A da komai ta yi tana burge shi, amma a yanzu komai ta yi sai dai ya hantare ta ko kuma ya yi ta kyararta ko a gaban wane ne. A kullum idan har za ta yi masa kwalliya sau 1000 ba zai taɓa yabawa ba, sai dai ya kushe ko ya hantare ta. Saɓanin da da komai idan ta yi zai dinga yabawa yana kwanzarta ta, amma yanzu duk abin da ta yi sai ya ce bata iya komai ba. Duk bata lokacin kuwa da za ta yi gurin tsara masa kwalliya don ta faranta masa, amma ba zai taɓa yabawa ba. Hasali ma dai sai ya kushe ta ko kuma ya ta faɗa mata maganganu ko ya ce bata yi kyau ba, babu abin da ta iya sai rawar kai. Ta rasa inda ya sa gaba. Ita kam har ga Allah ta fara gajiya da irin wulakancin da Muhsin yake mata. Kawai idan ya gaji da zama da ita ne ya sauwaƙe mata ta koma gidansu, amma ita wannan wulakancin ya fara isar ta. A ɓangaren Muhsin kuwa, yana shiga bedroom ɗin nasu ya fara saman gado yana sauke numfashi tare da ajiyar zuciya. Ya ya kwance yayin da idanuwansa suke alamshe tamkar mai jin bacci. Kafin zuwa can ya tashi ya zauna yana dafe kansa. A fili ya furta, "Waya aka yi yanzu na daina ganin kyawun Jamila ne a idanuna? Me yasa komai za ta yi yanzu ba zan taɓa ganin ta yi min kyau a idanuwana kamar Fa'iza ba?" Wata zuciyar ta ce, "Saboda Fa'iza ta fi ta kendiri ne da komai da kake buƙata a jikin ya mace. Idan ka duba Fa'iza dirarriyar mace ce mai cikar ƙirji da mazaunai, ga ta doguwa mai kyawun fasali, komai nata ya gama haɗuwa kamar yadda kake so matarka ta kasance. A yayin da Jamila kuwa take siririya doguwa mai mazaunai a shafe, wacce kirjinta yake duk a mole, yayi wani irin lagab da shi, abin babu sha'awar kallo ko kaɗan." Sauran gyaɗa kansa yayi yana sakin wani shi'umin murmushi ya ce, "Tabbas haka ne, lallai Faruk ya cuce ni, ya yi min shigar sauri a gurin Fa'iza don saboda ni ta dace ba da shi ba, amma tabbas." Bai karasa maganar da yake niyyar yi ba, Jamila ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Kare mata kallo ya shiga yi tun kafin ta ƙaraso gare shi. Wani bacin rai ne ya ji ya mamaye shi, da sauri ya ɗauke kansa ya fara ƙoƙarin tashi daga kan gadon. Matsowa ta yi gabansa ba tare ta yi magana ba, ta dukar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Saurin ɗauke kansa ya yi kamar bai ganta ba, ya wuce ta ya ƙarasa gaban wardrobe ɗinsu. Ya buɗe ya zaro bakar jallabiya baka ya ajiye a gefen gado kafin ya shiga ƙoƙarin tuɓe kayan jikinsa. Ganin haka ya sa da sauri ta matso gabansa ta tsaya da fara balle masa boturan gaban rigar shaddar da ke jikinsa. Tsayawa yayi tsam ya dakata da abin da yake yi, kawai ya zuba mata idanu yana kallanta. A ransa kuwa yana ayyana ina ma da a ce Fa'iza ce a tsaye a gabansa take masa wannan hidimar, da bai san irin masifar daɗin da zai ji ba a yau. A ɓangaren Jamila kuwa, ganin yayi katsake yana kallanta ba tare da ya dakatar da ita akan abin da take masa ba, sai ta ji duk ranta ya mata daɗi, zuciyarta ta yi sanyi. Ta zage ta cire masa kayan tsaf, yayi saura daga shi sai singlet da boxer. Ta saka kayan a kwandon wanki, sannan ta shiga ban ɗaki ta haɗa masa ruwan wanka. Ta fito hannunta riƙe da tawul ta miƙa masa, ya karɓa ya ɗaura ba tare da ya tanka mata ba, ya juya ya shiga ban ɗakin. Wani irin tsananin daɗi ne ta ji lokaci ɗaya ya mamaye mata zuciya. Cike da farin ciki ta fice daga ɗakin da sauri ta nufi kicin don ta ɗauko masa abincin da ta dafa. A ranta tana addu'ar Allah ya sa dai ya ci, kar yau ma ya gwasale ta kamar yadda ya saba ya ƙi ci ya barta da kayanta. Bai wani jima sosai ba a cikin banɗakin ya fito, lokacin har ta ajiye masa abincin tana zaune a gefen gado. A gaggauce shirya ya zura jallabiyarsa ya juya ba tare da ya kalli inda take zaune tana zuba masa abinci a plate ɗin ba, ya buɗe ƙofar zai fice. Da sauri ta ce, "Ga abincin ka nan na kawo maka, kuma na ga kamar fita za ka yi." Ta ƙarashe maganar cikin kwantar da murya tana kallon sa. Waigowa yayi ya ɗan tsare ta da ido har ya juyo zai dawo kamar zai fasa fitar, ko me ya tuna kuma oho, sai ya girgiza kai lokaci ɗaya ya juya yana ƙoƙarin ficewa daga cikin ɗakin. Ya ce, "A'a, bana buƙata, yanzu akwai inda zan je, sai na dawo tukunna." Ya faɗi hakan yana ƙarasa ficewa daga ɗakin. Ya bar ta a nan ta saki baki kawai tana kallon bayansa. Take wani bakin ciki da takaici suka turnike ta, suka haɗe mata lokaci guda, har bata san lokacin da ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciyar dukkan wani mai sauraro ba. Kallon abincin ta yi da ta haɗo masa a babban faranti tana sharar kwalla, ta miƙe ta ɗauki farantin da wanda ta zuba masa ta fice daga ɗakin ta mayar kicin, ta dawo falo ta zauna ta zabga wa Tagumi, ta tsirawa guri guda idanu tana tunanin yadda abubuwa suka juya mata baya cikin lokaci kankani, komai ya cakuɗe mata. A ɓangaren Fa'iza kuwa, ta daɗe sosai tana bacci kafin ta farka bakin ta ɗauke da salati. Ta janyo wayarta da ke gefenta ta duba, ƙarfe 1 ne da minti 20. Da sauri ta tashi ta zauna tana miƙa haɗi da salati, kafin a hankali ta zaro kyakkyawan fararen kafafuwanta ƙasa, ta sako daga kan gadon tana yamutsa fuskarta sakamakon kanta da ta ji ya sara mata da wani irin azababban ciwo, sannan kuma ya saukar mata da jiri. A hankali ta daure ta shiga ban ɗaki ta watso ruwa, sannan ta ɗauro alwala ta fito ɗaure da pink ɗin towel a ƙirjinta. Gaban tangame man wardrobe ɗinsu ta ƙarasa, ta buɗe, ta zaro wata doguwar riga mai adon duwatsu a jiki. Ba tare da ta tsaya wani shafe-shafe a jikinta ba, kawai ta zura rigar, sannan ta feshe ko ina na jikinta da turarruka masu sanyin kamshi da daɗi, kafin ta kama dogon gashinta da ribbon ta ɗaure, ta saka hijabin sallarta, ta hau kan darduma ta tayar da sallah. Bayan ta idar, ta daɗe da casbaha riƙe a hannunta tana ja kafin ta yi addu'a ta shafa, ta miƙe tana cire hijabin jikinta, ta ninke ta ajiye, ta zauna a bakin gado. Wata irin kewar mijinta ce ta addabe ta. A hankali ta ɗauki wayarta ta latsa lambarsa ta danna masa kira. A daidai lokacin yana tare ne da ogansa ofis suna magana, kiranta ya shigo. Yana gani amma bai ɗauka ba har ya katse. Sai da ta yi masa kira biyar a jere duka yana kallo amma bai ɗauka ba. Daga can ɓangaren Fa'iza kuwa, a tunaninta ko yana wani aikin ne yasa bai ɗauki wayar ba. Tunanin hakan yasa ta shiga rubuta masa text mai tsananin daɗi da kalamai masu sanyaya zuciyar dukkan wanda aka yi masa su. Ita kanta take rubuta masa tana yi tana sakin wani ƙayataccen murmushi akan fuskarta, yayin da a zuciyarta kuwa take jin wani irin shauƙi mai cike da tsantsar soyayya da zalar ƙaunarsa. Ga wata tsananin kewarsa da ke addabar kowane sashe na zuciyarta, uwa uba kuma kaɗaicin rashin sa da ya addabi ruhi da zuciyarta duk sun haɗar mata gaba ɗaya, ta rasa sukuni. Tana tura masa ta ajiye wayar akan gado, ta miƙe ta ɗauki gyalen doguwar rigar da ke jikinta ta ɗaura a kanta, ta fice daga ɗakin. Kai tsaye kicin ta nufa, ta dafa ruwan zafi ta haɗa shayi, don ba ta jin za ta iya dafa wani abu ta ci saboda ba ta sha'awar cin komai. A hankali ta fito daga kicin ɗin tana juya tea ɗin da cokali, ta nufi falo ta kunna TV, sannan ta ɗauki remote ta dawo ta zauna kan ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman kujerun da suka kewaye ma keken ƙayataccen falon nasu. Tana ƙoƙarin canja tasha tana kuma kurɓar shayin a hankali. A hankali a hankali take kurɓar tea ɗin tana kallo har ta shanye shi tsaf, sannan ta miƙe ta kai kofin kicin ta dawo ta zauna tana canja tasha daga MBC Bollywood zuwa Zee World, inda suke haska wani Indian film mai kyau da jan hankali. A ɓangaren Faruk kuwa, yana ganin text ɗin lokacin sun gama magana da ogansa kenan, ya fito daga ofis ɗin zai nufi gidansa da ke cikin bariki. Tun a hanya ya buɗe ya so makarantawa saboda ya kagu ya ga abin da ta turo masa. Yana gama karantawa ya shiga neman layinta cikin tsananin ɗoki da jin daɗin kalaman da ta turo masa. Yana jin wayar ta shiga har ta fara ringing, ya ji duk ya kagara ta ɗauka ya ji muryarta, amma haka har ta gama ringing ba ɗauka ba. Haka yayi ta kira har kusan sau shida amma ba ɗauka ba. Take ya ji duka hankalinsa ya tashi, da azama ya kira Muhsin, wanda a daidai lokacin ya yi parking kenan a ƙofar gidan Faruk ɗin yana ƙoƙarin danna horn mai gadi ya buɗe masa. Kiran Faruk ɗin ya shigo wayarsa, da sauri ya ɗauka lokaci ɗaya yana faɗin, "Yanzu kuwa nake zancen ka a cikin zuciyata sai ga kiranka, fata dai an sauka lafiya." Ya yi da maganar tare da yin shiru yana sauraron abin da Faruk ɗin yake gaya masa daga can ɓangaren. Wani murmushi ya saki yana kallon gate ɗin gidan yana shafa gemunsa ya ce, "Ok, babu damuwa aboki, dama yanzu na fito daga gida zan je karɓar wasu kaya a bakin titi, amma bar na ƙarasa gidan na duba ta, Allah ya sa dai lafiya, duk yadda aka yi ma dai zaka ji wayata." Ya faɗa yana ƙara saurarawa kafin ya gyaɗa kai kamar yana gabansa ya ce, "Ok, to babu damuwa, sai mun yi magana." Ya faɗa yana sakin murmushi ya kashe wayar tare da ajiyewa a gefensa. Horn ya danna da ƙarfi a bakin tangame man gate ɗin gidan. Malam Garba mai gadon Faruk ya taso da sauri ya zo ya buɗe masa, ya shiga da motarsa ciki ya yi parking, ya buɗe ya fito yana gyara zaman jallabiyar da ke jikinsa ya nufi hanyar shiga falon. Ta shagala sosai da kallon da take yi har bata san lokacin da ya shigo cikin falon ba. Kawai sai jin hucin numfashin mutum ta yi a kusa da ita. A razane ta ɗago kai tana kallon sa, ganin ya tsare ta da mayan idanuwansa ne yana sakin wani murmushi yasa ta shiga dubansa. A kiɗa mata matsa baya da sauri tana mamakin sa, ganin ya ƙara matso ta sosai kamar zai shige jikinta yasa ta tashi da sauri, jikinta na rawa ta tsaya tana watsa masa wani matsiyacin kallo. A tsorace take faɗin, "Malam, wai lafiya kuwa? Menene haka?" Ta faɗa cikin rawar murya tana kallon sa. Miƙewa yayi yana matsowa ya ce, "Oh, sorry madam, mijinki ne dama ya ce na zo na duba ki in kuma ɗebe miki kewar rashin sa, ko kuma zaki hana ni shigowa cikin gidan amini na ne?" Ya ƙara she maganar lokaci ɗaya yana ɗaga mata gira, yayin da kuma yake aika mata da wani irin shu'umin kallo da shi kaɗai ne ya san ma'anarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Zama na amana aka so ga